Gaskiya an gaya miki ma, gaskiya girkin nan fa yi daɗi.
A gaban kunya faɗin wannan magana? Saboda rashin kunya? To bari tashi ba kuri.
Mama,
Karfi na.
A'a mama.
A'a, ku zama.
Mama, ki zauna ki.
A'a, ku zaman ku ne.
Shikenan, yaya Awwal da Asma'u sun zama masoyan juna. Allah ya tsare ku daga sharrin mahasada.
Kin ji ki da wata magana ke kuma. Me ya kawo wannan magana shi kuma?
Oke, baki san maganar da na miki ba.
A'a, ni ban sani ba, ni ba komai tsakanina da shi ne yana ne.
Yayi kyau. Kin zo kin yi kwanciyanki akan kujera, kin miƙe kafafuwa, ba ruwanki da mutuwar mama da ta yi. Ba wani labari, ba wani komai, kin zo kin ɗauki waya ke ga Isu Samuel kin sa kin zo kin zauna.
Ke da Allah dakata malama. Uwarki ta mutu uwata ta mutu ko kuma da ubanki ya mutu ubana ya mutu. Kika ki shiga taitayi na ga kwana biyun nan kina so ki shiga min rai. Dama na gaya miki, dama tabarman bakuwa na shin kuɗa mu. Kuma idan har baki shiga taitayinki ba sai na ci ubanki a gidan nan. Kin gani na yanzu? Dan baki shiga hankalinki ba ko wobin lahalizin Allah sai na kakkarya ki, sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan. Ki shiga hankalinki, ni ba tsariki bace.
Uban kuturu yayi kaɗan. Kin ji ni ko?
To yau ko zaki ci ubanki a gidan nan saboda sai na nuna miki ni babbar yar bariki ce. Ki mutu.
Kika ji mun ciwo ko?
A na yanki.
Kika ji mun ciwo ko?
Na ce zaki iya ramawa ne har yayan naki shi.
Ubangiji sai na nuna miki cewa ni ba irin
To me yake tsaya kina kallo na? Na rantsi da Allah idan ka ci gaba da mini irin wa'annan maganin ko na rantsi da Allah sai na kashe ki a wurin, idan na kashe ki kuma na kashe wasa. Yayin nan kuma yana zuwa zan tura ki a kan shi. Tafi can. Ni kada in yi rayuwa na. Wallahi tallahi ki daina mini irin wannan magana, idan ba haka ba zan kwakwata ki da mari. Iska. Da
Assalamu alaikum. Ah, me nake gani ne?
Abin da Suka gani maka.
Wai lafiya ne?
Abin da idanu
Yanzu abin da ke mana shine kin saka mana kenan. Abin da ya kaki cikin gidan nan kenan.
Kwarai, na riga kuma na samu.
Kawo katto. Ne kika yanka?
In kashe ka, in kashe kanwaka, na kashe banza.
Dama abin da ake saka mana da shi kenan. Abin da ya kake wannan gidan kenan.
Wallahi na riga na shigo gidan nan. Ko kuma sai na ci ubanku ɗai bayan ɗai, matsiyata in iska. Ba zan kwanta ba, dole ne sai na kwanta.
Ki wani irin wulaƙanci ne wannan? Ko baki san ciwo dare yayi bane? Tashi mu je mu kwanta.
Ba zan kwanta ba. Dole ne sai na kwanta. Dole ne sai na kwanta, ba zan kwanta ba, ka je kai duk abin da za ka yi.
Ke. Nake ga wannan magana?
An gaya maka ba zan kwanta ba. Dole ne sai na kwanta. Babu tilas a cikin wannan al'amari.
Ke, Allah tashi mu je mu kwanta da Allah.
Ba zan kwanta ba, dole ne sai na kwanta, ka ƙyale ni, ba zan kwanta ba.
Ke ni kike ga wannan abin nan ina matsayin mijinki ne zaki ga wannan magana ke yake jefe da abin fulo?
An gaya maka tsoron ka nake, ba zan kwanta ba sai ka je kai duk abin da za ka yi.
Baki san cewa ni a matsayin mijinki nake ba ne?
Miji a haka ba zan kwanta ba. Ai ba aure na ba kake. Zaman dadaro muke da kai, don haka babu tilas a cikin wannan al'amari. Wanda suke zama aure maya suka kare, balantana ni da kai. Babu tilas, ba zan kwanta ba, ka je kai duk abin da za ka yi.
Ke ne zaman dadaro ne? Baki san a ta dalilin zaman dadaro kika miƙe kafa ba?
Oho, ni dai na gaya maka ba zan kwanta ba. Ba zan kwanta ba. Ba zan kwanta ba. Ji shi da Allah, wai tashi je mu kwanta. Sai ka ce mijina ma ba zai takura mini balantana ka. Ni na gaji ma da bariki.
Sai ina abinci na?
Ban dafa ba.
Baki dafa ba? To wannan ina ka samu shi?
Nawa kaɗai na dafa, ban sa da rabon ka.
Wai me sa kwana biyu jikin bikin canza mun ne sai haɗe mu ne kike, me ya faru ne?
Duk kwanaki baka san abin da ka mini ba sai yanzu.
Eh, yanzu ma yunwa ce ta sani na gani.
Na tambaye ka kuɗaɗe. Ka tsaya kana min wasa da hankali kamar ka ɗauke ni 'yar ƙarama 'yar bariki.
Jimana. Ba wai na ɗauke ki kamar yar bariki ba ne, kin gane? Ba wai ke akan kuɗi kike wani abu nan?
Kwarai, saboda na gani kamar ka raina mini hankali. Kwanakin nan duk ina biye da kai ka bani kuɗaɗen nan saboda ina so in yi business da su. Amma gaba ɗaya ka gani kamar wasa nake maka.
To kuɗin na waye? Na baban waye?
To, waye je ɗauko takardu? Waye sata? Waye shiga da fita? Me yasa kai baka je ba?
Yanzu ya Allah ji mana, enough da Allah. Nawa kike buƙata?
Miliyan 2 cakal.
Me?
Miliyan 2.
Na laifin kice irin 500, 700, dubu 300. Na ga ke mace ce baki damu da kuɗi ba, bai kamata baki 2 million naira ki je ki wasting ɗinta a banza a wofi ba.
Na ce ma business zan yi.
Gaskiya ki ɗanyo ƙasa ƙasa.
Zan maka sausauci. Za ka bani miliyan 1.
Zan baki 1 million naira. Ita ma ba cash zan miki ba, zan baki ne in check. After 5 months zan baki 1 million naira. Ba ki bi na ba na binki. Kin yadda?
Sai da ka birge ni wallahi. Haka nake so.
Ina abincin?
Bari in baka saboda
Ki zuba mun na shine zan zage in cin koshi, amma kina ba abinci wannan guntun ni ki bani zabtar abinci, ni namiji ne kuma mace ce, mace ce.
To ba zan zuba.
Na saba ɗiba cika cokali.
Idan ka yadda zan baka a baki.
Gaskiya ni ban yadda ba.
To shi ke. Za ka kwana da yunwa a gidan nan kuwa. Cikin ka konawa.
Guy.
Usi.
Guy, ya
Fine.
yau?
Lafiya ƙalau.
Ce ashe ke ma kina shigowa wurin supermarket haka?
Wallahi ba ya shigo fa. Ai ba taɓa tsammanin zan ganka ba.
Gaskiya. Ni ma shi wannan kayan wannan dina ne mai na ya kare ne shi wannan da zan duba nan ko ya zan samu.
Haka ne.
Jin daɗi.
Daɗi? To Allah sa mu samu jin daɗin nan.
Amin.
Ni ban tambaye ki ba ma ne. Suddenly ba tana nan, ba na ganin ta wallahi.
Eh, of course. Na ganta ranar ita da wani alaji. Ya ne tare da bakin Shoprite.
Kai. Yasa in na ko wayanta na kira ko irin ma haɗa ko a wani waje ba na samun ta.
Usu kenan. Tana nan. Ka ganta ta ƙara kyau.
Kai.
Ta wani canja. Jin daɗi ya mata yawa ne dama. Har dollars, dollars da ka sani, da ya cire ya bata.
Gaskiya ne. Allah sa da ta mu samu yanci irin wannan. Amma zan zuwa musu sai.
Yanzu ka shigo ne?
Me ya jima da shigowa ba.
Ni ma dai yanzu na shigo dai. I was about to check the things I need.
Zan haɗa gurin masu.
Okay, we'll meet inside. Thank you, take care.
Baby, Har yanzu fa baka bani kuɗaɗen nan ba da ka bayar.
Queen.
Kullum sai ka ce za ka bani, za ka bani, ni fa na gaji.
Ke me yasa baki da wata magana sai ta kuɗi? Kullum kika yi magana na ce zan baki, zan baki, zan baki. Amma kullum ke magana.
Ka ga dakata dan Allah dan Annabi ma. Ya za a yi kullum ka ce za ka riƙa bani kuɗi kuma kana mini wasa da hankali? Ba na so ka daina mini haka, eh, ba na so. Kuɗi kuma sai an bani. Ya za a yi sai maka uban bauta kuma ba za ka bani hakkina ba? Gaskiya ba zai yi ba. Eh, sai an bani kuɗi na.
An ƙi a baki hakkin naki, me kike so ki?
Abin da zan yi kake so ka sani?
Eh.
Abin da zan yi kake so ka sani? To sirrin da muka yi da kai, wallahi sai na fasa kowa, sai ya ji, sai na ji na gaya ma 'yan sanda. Duk kullun kullun da muka yi, wallahi tallahi sai na baza kowa ya ji.
Ki da wannan abin zaki.
Shi zan yi.
To ke kike tunanin cewa in banda ke wawuya in kin kai 'yan sanda sai me? Baki san cewa ke ce a ciki ba?
Kai ne a ciki, kai ne a ciki, kai ta kaba ya kama ba ni ba.
Ni akwai kuɗi a hannuna. Zan ba su kuɗi su sake ni. Kuma ba duka kuɗin da suke hannuna zan bayar ba.
Wa ya kashe uwar?
Ni na kashe.
A.
Kuma ke wa aka sa ake kashe?
Ai ni business ne, ni aiki ne aka bani kuma dole in aikata. Da haka ni iyayena suna cikin ƙoshin lafiya. Iyaye na kuma kai ne a ciki ba ni ba.
Ji mana. Ba za a baki kuɗin baki abin da kika ga dama.
Haka kace? Haka kace? Za ka ga abin da zan maka.
Bana tunanin zan ƙara minti 3 a nan gurin, saboda ka fi kowa sanin halina. Yanzu na tsaya a nan, minti na na ɗaya kenan, amma na uku ba zai cika ba, za ka neme ni ka rasa.
Salamu alaikum.
Wannan kalma ita na saba ji duk lokacin da zaka zo gurina. Wannan ya mamakin yadda ka zama mara alkawari, kasancewar kuma kai kake da buƙata da kuma kake buƙatar a biya maka. Ya kamata duk lokacin da kai zance ka zama mai cika alkawari. Ina saƙona?
Sakon ka na taho maka da shi.
Ai in gani a ƙasa sai in yi magana aiki. Yaushe kake so a yi maka aikin ka?
Aiki na ina son sa nan da kwana 3.
Har gobe yaro ne kai, kuma kana da imani a cikin zuciya. Yaya mutumin da kake so ka halaka har shi ne za ka bin masa tsawon kwana daidai daidai har guda 3 ya ci gaba da rayuwa da shan iska da hutawa? Ok, amma ba damuwa, tun da haka kake buƙata, haka kake so. Ni iyakaci na dai in cika maka aikinka. Tun da haka ka zaɓa, zan cika maka aikinka ranar da kake buƙata. Da so in hutawarsa tsawon kwana 3. Ina kuɗi na?
Na taho maka da su ba ga baki ɗaya ba ne. In na baka, in ka gama min aiki na, sai in cika maka sauransu.
Shikenan. Ina da magana ta ƙarshe da zan gaya maka. Ko da wata ran idan wani ya baka aiki a kaina, ko ya saka ka aiki, ko ya sa ma aiki, kar ka saki ƙara zuwa mun da wani mutum gun aiki. Tsautsayi wancan mutumin da ka zo da shi a mota, da Allah ya sa ka ƙara so da shi kusa da ni, idan ba da sai na halaka shi ba ka ce shege ne. Wannan shine last one da zan yi maka. Ka kiyaye.
Ni ba gaskiya ba zan ɓoye ba. Har ga Allah, wallahi ina son soyayya. Kawai dannewa nake a zuciya na ne, amma yanzu zan fito ƙoro-ƙoro na gaya miki Allah na saki.
Lallai Usi ke. Ai in baka sani ba, ita ma tana son ka. Dan nan ma ni na ganta a bakin titi, nake ce mata ina za ta je, sai take ce min wai za ta je clubbing da wannan kuɗin dollars ɗin nan da wannan gayan ya bata. Sai nake ce mata to shikenan. To na san mata wannan hiran mu haɗu a wani supermarket ɗin, amma something came up kawai shi yasa.
Ai ba, akwai wani deal da na saka ta a gidansu.
Duk kuma?
Eh, akwai deal da na sa ta.
Okay, na tuna. Ai ta hallaka su.
Fantastic.
Come and see the way this guy is scattering dollars. Dollars. Do you know what we call dollars? Ta hallaka su. Ai komi an gama komi in gaya maka. Kai ka kwanta ka huta, babban yaro.
Ko da mun gama wannan, ko da ka gama abin nan, akwai wani party da nake so na haɗa ne, wanda gabaki ɗaya ko ina sai an ji labarin wannan party.
Oh, Usi, babban yaro. Oh yes, sai sa nake son babban yaro. Ka ci za mu yi su kukere, su azonzo.
Yanzu kafin lokacin ma, kafin lokacin ma ina ta neman contact da Teriji ne.
Gaskelewu. Ah, Deriji.
Eh.
Ka ce za mu jinja da swaga. Mu yi rawan skelewu ga Davido. Har zan kira Nicki Minaj ma da Wizkid, babban yaro.
Kin san dama friend ne, abokanai ne.
Ah, za mu sha casu.
Ni kadai nake ganin nake tashar da ne ba kana sha.
Wallahi kaga. I'm okay na koshi.
Farfesun ne ma har ya ga yaro yana da ai
Na koshi wallahi.
Za mu gwangwaje sosai a wajen.
Ina da labarin aikin ka an gama?
A yanzu maganar da muke da kai ma yanzu haka ba, Presently yanzu haka ina anguwan ma na ga zaman makoki ake yanzu.
Yanzu haka suna zaman makoki?
Eh.
Okay. To. Yanzu saura abin da ya rage ma kai. Ragowar cikon kuɗi na. In ka ga dama ka kawo mu. In ka ga dama kuma ka kawo mu. Amma idan baka kawo mun ba kuɗi na, nan da 'yan ƙanƙanin lokaci, to duk abin da ya same ka kar ka yi mamaki kuma kar ka ji haushi. Wannan ita ce wayar ƙarshe da na kira ka. Daga kanta ba zan ƙare ma waya ba. Ruwanka ne ka kawo kuɗin, ruwanka ka riƙe ka kawo.
Kai, zuba mana man.
Wallahi oga, babu mai.
Ba mai? To ya aka yi haka?
Wallahi man da muke da shi ya ƙare, kuma sauran motocin nan ba su iso ba, suna hanya ne.
Allah ya sauke.
Idan ba duk ranar da na ganka sai dai ajalin ka baka ce shege nake. Hey, wallahi ni ne ajalin ka ba idan ba ka ba shege nake. Akwai ranar da zaka zo hannuna wallahi. In kana jin ka ci kuma ji ko? A'a. Ƙarya ne ɗan burau ba an je kere na yawo, zabo na yawo. Shege barke. Wai kere wayo.
Ya gaide.
Wurin kere zuwa.
Ai Allah.
An tun daga bayan gidan ku ana kana wai wai kere. Shege ne kai. Ga ta ko. Wallahi ne kai. Ai ni ne nake ƙofar gidan ku a cikin su. A wani suka kana da wata wata. Na ce to bari gwada ma.
To wannan bari suna cikin shi. To ya kai?
Ya ke normal wallahi. Wallahi aiki ne gagar maza.
To fa.
To gurin ku. Saboda wannan karan saukaci ba irin ta mu. Namu irin na rashin hankali ne. Naku kuma na ƙwaƙwalwa ne. Yaron nan ne ya ci zarafi na wallahi. Ya riƙe mu wasu 'yan kuɗi. Yaron nan mai masu sunan shi?
Usi.
Usi. Ka san Usi wani yaro baki mai ɗan tara gashi.
Usi. Usi.
Da mai ɗan hanci yaro.
Faɗin kai gashi.
Da yaron ya sha wuya ya ci talauci, amma yanzu yaron ya ɗan murmure ya haɗa kai.
Usi. Shi ne mai sa wani ɗan abun wuya.
Shi!
Kamar kibiya.
Shi! Shi! To wannan yaron kawai abin da nake buƙata so nake kawo min shi. Shi ko kuma inda kake ka mun waya ka ce ga kuna tare da shi, ko kuma ka kawo min shi, ina so ne wallahi. Akwai kuɗi na kilo 2.5. Wallahi zan baka kilo 1.
Ni?
Wallahi.
Nawa?
Wallahi zan baka
An gama. Usi ranar Lahadi yana wanka a su. Ranar Asabar yana Minjibir Park. Sannan yakan zuwa Zoo Road shi cin
Sha kofi ɗaya.
Ku da yake manyan anna, ku kan san ka lissafa fasalin.
Jiya da yamma ya gashi da wasu bills guda biyu ana.
Ya samu kuɗi, shegen yaron, akwai kuɗi a jikinsa.
An gama, an gama. Zan kawo maka shi.
Allah.
Muna zaune za ka zo ka.
Na gode, abokina.
Baba.
Sai na cika.
Azin nan fa.
Eh, na ai shege ne kai, na sani ai.
Sama.
Aha.
Abokina.
Ya aka yi ne wasu kwana 2 saduwa ta yi wahala.
Abokina, nake gama ni friends ne ma sun mun yawa ne wallahi. Wannan ya turo saƙon sa kafin da ba wancan amsa, wannan ya zo haka haka, ga duk gayan ma magana suke ba na kula su.
Ga mutane dole ne to wannan abun ba dole abokai waye da waye su yawa ba a ciki ba. Eh, usi shikenan ga baki ɗaya saduwa ta yi wahala, komai da komai gashi mu ba wani labari yanzu.
Ha, to ai laifin ka ne, tun ba yau ba nake ce ba ka zo mu shiga business ɗin nan, ka zo mu business din da kai. Kai ka tafi can, ina ka tafi, ina ka tafi, ni ban sani ba.
Ai tun da muka yi wani magana da kai ta ƙarshe ga baki ɗaya ban ƙara ganin ka ba. Kullum na kira wayar ka busy, call waiting, busy. Shekarun jiya ba kwana kai kana waya ba. Bayan na ganka da wasu abubuwa kan tafiya a gefen titi da sauran sa haka.
Wannan dai ina kaman da wani wannan ina ga na magaji da ita, ina ga dama ina so zan ba mu wani ne, amma akwai wata waya a cikin mota na, na ɗauko ta kan saka layi na sai ka cire sim sai ka sa.
Dama gashi wannan Karota kullum gashi nan ga abubuwa da sauransu. Aka zo majalisa har kunya ciro ta nake yi a aljihun aka kira. Muna tare da ku. Ya magana tafiya UK ɗin nan ne? UK ka.
Kai har ka ji?
A to ai inda aka abun nan ai dole zan samu labari ai.
Tafiya weekend yana nan wallahi, ashe har ka ji labari.
Na samu labari ai.
Ai
So nake ai a abun nan dina ai zuwa ko jaka ce riƙe a abun nan.
Ai to ka gane ai tunda kai ne ai ka san ai.
Ya kamata a kula da mu fa, tare fa muka riga abun nan fa aka yi zaman eh usi.
Ba yawa dai, ina ga dai on 19 za mu tafi. On 19 ne tafiyan zai.
Wannan Wannan month
Wannan month. On 19 yau dai, yau ba muna 10 ga wata ba. Yanzu sauran mu kwana 11.
Tafiya UK din ko?
Eh.
To ya za a yi, ya kamata dai mu ɗan riƙe wani abu ni ma ko jaka ce na biyo baya gan ko ba haka ba?
Kar ka damu Allah. Wai yanzu ka gani ba, yanzu gashi ne rana nake ci sha wallahi, gashi ne kuma lokaci sai kurewa ke. Wai ya magana babes ne ni.
Ya haƙuri, ga sun yanzu za su ai yanzu za su suna bari ina zuwa.
Ya kamata a yi a sanar san mun zo tun ɗazu muna jiran su ba.
Ya haƙuri, yanzu za su zo. Nan ban nasu ma busy amma suna hanya ai. Wajen 30 minutes ai sun san yanzu muna tafi muna jiran su ai. Kai haƙuri. Yanzu za su.
Kada su bata min lokaci.
To ya ba ku labari.
Allah ko?
Ya ɗan sha abin nan da sauransu.
Na gode da wannan abin da kai mu.
Za ka haɗa baki ke aka kawo aka.
To ya?
Ka manta lokacin da kake sharafinka, lokacin da ka ɗauki dukiyar ka bani, lokacin da ka saka na aiki. Yana gurin? Shi ma haka na saka shi aiki shi ma don ya biya min buƙatar. Duk ba buƙatar ta biyan buƙatar zuci. Kuma duk buƙatar. Abokina tanki, na mu kullum mota. Na mu kullum mota ka.
Ga tana, ga tana.